Ka gwada tura kuɗi a cikin Filta ɗin. To, ga yadda zaka idan ka shiga wannan misali, kaga zaka shiga deposit ko deposit. In ka shiga deposit, to zaka taɓa naira a nan gurin, ka taɓa naira, gashi. To sai ka sa nawa kake so ka tura. Bara misali mu sa 5,000, ka gane? Misali 5,000, ka gane? A 5,000 misali. To sai ka sa continue, sai ka sa continue. To gashi za su baka nan, kaga sun tura maka da merchant da zaka tura mai da wannan kuɗin, ka gane? Kamar misali, bari mu gani, gashi wannan Lori ko waye ne Lori, ka gane? Loni Biyari sunansa, gashi nan. To sai ka taɓa nan gurin "Pay to this merchant", ka gane? To haka abin da suka nuna maka nan gurin, shi gashi bankin sa GT Bank ne, ka gane? Ga sunansa nan. To ga account number nan, zaka ɗan taɓa nan gurin kawai ka kwafi account number ɗin, amma ana amfani da application na banki ne. In ka kwafi wannan number, account number, dama ka san banki ai ba sai ka abin nan ba. Sai ka je ka sa GT Bank, ka sa account number nan, sai ka sa 5,000, amount ɗin da ka sa 5,000. Sai gurin transaction ID ɗin nan, sai ka kwafi wannan abun, sai ka je ka sa. Eh, sai ka kwafi wannan, ka tabbatar ka sa wannan a gurin narration ko remark. Gashi nan, kwafa kawai za ka yi haka. Kana iya yar dubara ka samu yar takarda in za ka sa kuɗin ma ka ajiye ta a gefe, ka kwafi wannan, ka rubuta wannan lambar account ɗin kawai, ko a wata wayar ka rubuta lambar account ɗin nan. To sai kawai ka danne wannan ka kwafa, domin shi an fi so a kwafe shi kai tsaye. Ga alamun kwafi nan, sai ka je ka kwafa. Idan ka shiga bankin application ɗin naka, ka rubuta account number, banki ya fito, ka sa amount ɗin, to a gurin remark sai ka shigar da wannan abun kawai, sai ka tura. Kana tura shi kenan. Sai kana tura, sai ka dawo nan gurin, sai ka ce "I have done the transfer, I have done the transfer." To kana haka shi kenan kawai, za ka ɗan jira mintuna kaɗan, za ga kuɗinka sun shigo ciki insha Allah ta'ala.